Musulmi, mun ji abin da huɗuba ta ƙunsa, wato zaunawa a yi nazari game da abin da ya shahi shekarar da ta gabata ta musulunci, da kuma menene ya kamata a fuskanta ga shekara mai zuwa kuma ta musulunci. Duk abin da muka san muna yi wanda Allah maɗaukin sarki baya son shi, to mu tabbatar da cewa daga wannan shekara da za ta wuce, to mun ajiye shi. Wannan shekara wadda za ta shigo, to mun rungumi wanda Allah yake so, ba kuma kamar irin yadda muke ganin ana so a kada mu cikin wani bala'i ba bayan wanda muke ciki. Jama'a, mun sani cewa talakan Najeriya wallahi na cikin musiba. Talakan Najeriya yana cikin musiba. To ana so kuma a ƙara jawo mai wata musibar domin Ubangiji Madaukin Sarki ya ƙara yin hushi da mu, ya ƙara ɗora mana wata musibar. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya kare mu daga wannan musiba. Wannan ita ce musibar, wato wai wani signing agreement da aka ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi da waɗansu mutane, wanda wannan signing agreement yana nuna tabbatuwar dokar halatta luwaɗi da maɗigo, halatta auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, wal iyadu billah. Wannan fa shine aikin da mutanen Annabi Lutu suka yi, Annabi Lutu suka yi, aka kifar da su. Ubangiji Maɗaukin Sarki ya sa mala'ika ya cicciɓi ƙasa gaba ɗaya da su, sai da ya kai waɗanda suke cikin sama ta farko suna jin kukan awakinsu da dabbobinsu duka. Sannan ya juyo aka kife su gaba ɗaya. Bayan haka aka bi su da ruwan duwatsu na azaba. Jama'a, muna so Allah ya muna haka? Wannan musiba da muke ciki bata ishe mu ba? Don girman Allah, shugabanninmu, ku jaye wannan signing. Don girman Allah ku jaye shi. Wallahi, wallahi ba mu yarda ba, kuma ba mu amince ba. Kamar yadda na ce, ba ma yi muku mugunyar addu'a. Muna roƙon Allah ya shirya da ku, muna roƙon Allah ya daidaita ku, muna roƙon Allah ya ɗora ku bisa ga abin da ke shine daidai. Don haka muna kira ga tun daga abin da ya shahi abin da sanatocinmu da rep da gwamnoninmu da sarakunanmu, ku fuskanci shugaban ƙasa, ku yaƙe shi. Wallahi, wallahi, kar ku bari wannan doka ta tabbata. Idan ta tabbata, to mun shiga bala'in da ba mu iya hita. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya tsare mu daga wannan bala'i. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.